Fara sai babbatte kuke kuna aiki. Wannan 'yan Nijar ne cikin ana ta cika mangazu da su, ba mu ga hidda su kuna hidda su kuna tura su Nijar. In aka yi magana kan ko su ɗaiɗaiku daga cikin ku suna ta ana suka ambasad nan. Wannan mutanen ba mu ga kun hidda su ba kun tura su Nijar. Ai yankin Sabaha ne ma suke. Wai ku me yasa matsala in dai ba taku bace ba ku babu ruwan? In ɗiyanku ne ake kama ana rufewa ku ji daɗi? Ba lahin sahiba na mare ta kawai suna neman abinci. Shi ma Bukar ya Usangara da yake ba ɗiyan shi ba ne, in jifa ta wuce kan shi babu ruwan shi. Ai duka hukumomin na Nijar suna gani abin da ake. Me yasa talaka na Nijar shi ba ɗauke shi da muhimmanci ba? Talaka ya hito neman abinci, ba sata bai, ba kan wani taɓa ba, kan ba da takarda ne a kama shi a maida shi ƙasar shi ma a rafa. In sanan suna ganin azaba, zahi ne ake cikin ƙasar gagayi ne sai ai zahi, wallahi gayi ne sai ai zahi ɗigo 40. Kuma wannan mutanen cikin hangar ne suke. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ku sani za mu mutuwa mu koma gaban Allah. Duk abin da muka aikata ranar gobe kiyama Allah zai tadda bai mu hisabi. Kuma wallahi babu wanda muke tsoro in ba Allah ban ga na saman da ya busa mu lanwashi. Gaskiya sai mun hide ta, tsakanina da Allah gaskiya sai mun hide ta. Shugabanninmu na Nijar, ku gyara al'amarinku, kuma ku gyara al'amarinku fi sabilillahi. Ku sani duk wanda ya ba ku wakilci daidai da hakkin mutum guda kuka ci na wakilci, Allah sai ya tarar da kura na gobe kiyama cikin kabari ya muku hisabi. Kuma mu duk wanda ya ɗauki wakilci kanmu yana ganin abu bai gyara mu, wallahi ba mu yahi mushi, muna mushi Allah ya sako ma wane ne dan ku sani ne.